Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta sake ɗage shari'ar da ke ƙalubalantar shugabancin jam'iyyar ADC, wanda Nafi'u Bala Gombe ya shigar a kan tsarin shugabancin jam'iyyar. Mai Shari'a Emeka Nwite ya ɗage sauraron ƙarar ba tare da sanya wata sabuwar rana ba, bayan da mai ƙarar ya shigar da buƙatar miƙa shari'ar ga wani alƙalin na daban ta hannun Babban Alƙalin Kotun Tarayya. Shari'ar na ci gaba da haifar da sabon rikici a cikin jam'iyyar ta ADC, musamman bayan shigowar tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark da tsohon gwamnan Osun Rauf Aregbesola cikin tsarin shugabancin jam'iyyar. Lauyan mai ƙara, Luka Musa Haruna, ya shaidawa kotu cewa Kotun Ƙoli ta yi watsi da wata buƙatar ɗaukaka ƙara ta wucin gadi da David Mark ya shigar a ranar 30 ga watan Afrilu. A halin yanzu, Nafi'u Bala na neman umarnin kotu da zai hana David Mark da Rauf Aregbesola bayyana kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC, yana mai cewa hakan ya saɓawa kundin tsarin mulkin jam'iyyar da kuma dokokin zaɓe. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.